Jama'a masu kallon mu, muna tare da Honorable Sani Liti Kwani, tsohon wato shugaban masu rinjaye a majalisar dokoki ta jihar Katsina, kuma cikakken ɗan siyasa, hamshakin ɗan siyasa a arewacin Najeriya da ma Najeriya baki ɗaya. Wannan karon za mu tattauna akan al'amarin da ya shafi dambarwar rigingimu da ake fama da su akan abin da ya shafi masarautar Kano, da yadda ake zargin mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro ya yi katsalandan cikin al'amarin, da rawar da majalisar dokoki ta jihar Kano ta taka, da kuma irin matakin da shi mai girma gwamna na jihar Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf, ya ɗauka, da ma halin da ake ciki a jihar Kano a halin yanzu. Honorable, barka da warhaka.
Barka ka dai, Malam Izuma.
To, a matsayinka na mai sharhi akan al'amuran da suka shafi al'amuran yau da kullum a Najeriya, cikin satin nan an samu cewar matsalolin da suka dabaibaye arewacin Najeriya bai wuce abin da ya shafi harkar sarautar Kano ba, inda aka samu canjin hannu tsakanin shi tsohon sarki Aminu Ado Bayero da kuma Sarki Sanusi wanda aka sake maido da shi, bisa hujjoji da dama da ita gwamnati ta bayar na doka. Menene ra'ayinka akan abubuwan da suke faruwa a Kano, musamman kan harkar maganar sarauta ɗin nan?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allah ka tsare mu, Allah ka kiyaye mu. Allah ka tsare abin da za mu faɗi, Allah ka mana jagora a hirar nan. Malam Abdullahi, ita ƙasan nan tamu, idan ka tsaya, wato inda ana gajiya ya kamata mu da ku mu gaji. Dan dai mu abin da muka ɗauka muna aiki ne na Allah. Faɗakar da mutane, gaya musu gaskiya. Ka san ko shi kuma wannan kamar wa'azi ne. Ɗan adam bai gajiya da wa'azi. Har sai lokacin da bai iya magana ko kuma kwanansa suka ƙare. Amma babu abin da za ka kalla a cikin wannan abin illa sai ka ce ita kawai ba ƙasai ne. Ƙasar ba doka, ƙasar ba tsarin mulki. To inda haka, in ban da haka kuma gwamnonin nan mafi yawancinsu ba su san abin da suke ba. Yaushe za ku bari wani naɗaɗɗe daga gwamnatin tarayya, naɗaɗɗe ga ɗan uwanku shugaban ƙasa, ya zo ya nemi cin mutuncin gwamna da dokar jiha da karya tsarin mulki, kuma a ce kun yi cika a ƙasa ba wani gwamnan da ya fito ya magana? Saboda yadda aka lalata sauran abubuwa, abin da muke da shi yanzu a gwamnati kowa ya sani, daga gwamna sai shugaban ƙasa. Sauran abubuwan duk sun lalace. Minista bai da mutunci, kwamishina bai da wani power, babu local government. Abinda muke da shi sai gwamna, shugaban ƙasa, majalisar dokoki, majalisar ƙasa, su ne su ake. Gwamna na so zai amfani da majalisar ƙasa a dokoki ya yi, shugaban ƙasa na so zai amfani da su kansun. Idan abin da ba gwamnati take so ba ne, ba sa samun shi da sauƙi. Tun daga zamaninmu zuwa yanzu, court order nawa ce majalisa ta ce a bar abu a ƙi bari, wadda ke da haƙƙin yin abun ma? To amma wani abun mamaki, sai ga gwamnati na tarayya har da sojoji. Ko da gwamnan jihar Kano ba a kan daidai yake ba, ba ka da mai iko a Kano ya ɗauko sojoji ya shigo da su Kano domin abin da ya shahi civil matter. Kuma gwamna ke da ikon rubuta musu ya ce ina da haɗari gabana a Kano da barazanar tsaro, don haka ina buƙatar taimakon gwamnatin tarayya. Sannan kuma ko GOC ko hafsan soja gaba ɗaya ya ɗauko sojoji ya shigo da shi ba tare da sanin Tinubu ba, a dokar ƙasa, a tsarin mulkin ƙasa, to shi wannan ya yi hukuncinsa na cin amanar ƙasa ne.
Saboda kenan yana iya juyin mulki.
Kamar shi mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, ya ce zargin da ake na cewar yana da hannu cikin al'amarin ƙarya ne.
A'a, ka ɗauka abin da ya ce in ƙarya ne. In ƙarya ne, kenan ba mu da ƙasa, ba mu da soja, ba ƙarƙashin gwamnati suke ba. In kuma gaskiya ne, idan ba Tinubu ne ya yi wannan abin ba, duk wanda ya shi kamata ya yi mai shari'a ta cin amanar ƙasa, domin shugaban ƙasa Tinubu kaɗai ke iya ba da umarni a tada rundunar soja ta tafi wani operation irin wannan a wata jiha, wata jiha wadda ƙarƙashin wata gwamnati wadda take ƙarƙashin wani tsarin mulki da ya ba ta dama a kafa ta da kuma ya ba ta iko wanda ya saɓanin da abin da gwamnatin tarayya take. Ita ke da ikon yin dokar da ta shafi sarakunan gargajiya da wasu abubuwa da ya shafi cikin jihar Kano. Sai ta yi dokar nan. Kuna kallo suka yi reading, suka yi karatu na farko. Ina gwamnati sanda aka yi shirin za a yi abin? Ina gwamnati sanda aka yi karatun farko? Ina gwamnati sanda aka yi repealing, wato aka soke waccan doka? Gwamnati ƙarya ne? In ƙarya ne, ku kwa zauna federal government? In ƙarya ce gwamnati, shi da ya zo ya zama National Security Advisor? In ƙarya ce gwamnati, Tinubu ya zama shugaban ƙasa? In faɗa ne zai zama? Magana ce ta doka.
To amma ita
Kana ji, ina baka labari, doka suka yi, suka ce sun soke dokar baya a maido da ta da yadda sarakuna suke da. Suke da iko, ba ikon wani ba ne. Idan ma ba ta yi ba, kamar yadda wannan mutum shi kaɗai ya je ya kai ƙara wai an taɓa 'yancin shi. To in an taɓa 'yancin shi, gwamna na da ikon yin abin da ya, majalisa na da ikon yin abin da ya iyaka abin da za ka yi, to an ci gaba da doka, sai ka tafi kai ƙara an saɓa ma umarnin kotu. Sai kotu ta cika fom ɗin da duk yana nan a doka wanda za ta cika, wanda za ta iya gayyata banda gwamna tun daga da mataimakinsa, sauran duk makarabai tana iya kiransu don me suka yi abin da aka ce kar a yi.
To majalisa ta yi doka, mai girma gwamna ya tabbatar da doka, mai martaba sarkin Kano Sarki Sanusi yana gidan sarautar Kano a halin yanzu. Yana zaune a matsayin sarkin Kano, me abin damuwa a ciki?
A'a, abin damuwa abin da ya faru a jiya, tun daga shekaran zuwa jiya jiya. Kai in yaro ne, to ni ina da hankali. Ban ce maka fa baka da hankali. Domin ba abin da ba zai faru ba a ƙasar nan a jiya. Domin ka san dai ba yadda za a yi mu arewa mu yadda. Mutane sun ɗau abin da sauƙi. Ai kaga mu mun ɗauka reni ne.
Me ya faru?
Za ka zo ka ce bayan majalisar dokoki ta doka. Ita ke da ikon yi. Gwamna ke da ikon sa mata hannu, ya sa. Gwamna ke da ikon ɗaukar sarki, ya ɗauka. Ina ruwanka da kai gwamnatin tarayya za ki shigo da sojoji da irin wannan abu, ana rena mutane? Dan menene? Kaga wato wannan abin da shi da kusa yake da ruguza ƙasa ai. Saboda mu an san 'yan ƙasanmu, kowa ya ɗauki ɗan Najeriya bai da hankali, kowa ya ɗauki ɗan Najeriya bai san ciwon kanshi ba, musamman ɗan arewa. Don haka sai ka zo ka yi abin da ka ga dama. In ba haka ba, ai abin da kaɗai za su gwamnatin tarayya za ta yi, sai ta kira su su duka su zo fada wurin shugaban ƙasa, sai ya ji me ke faruwa. Bai da ikon hana su su yi doka, domin shi Tinubun abu nawa yayi yana gwamnan Legas? Kuma wani irin gwagwarmaya ne ba mu sha da shi ba, gwamnati na kallon mu. Wani irin zanga-zanga ne ba mu shirya ba, gwamnati na kallon mu. Ashe shi haka democrat, shi ana kiran shi democrat, haka yake. Yaushe za a ce ƙarƙashin kulawar Tinubu a zo a yi wannan abu? Democrat wanda ya sha wahalar siyasa, wanda ya kafa siyasa da jininsa, sai ka ce kawai 'yan kuci ku bani su zo daga baya, kawai ɗan kiɗan ka na jiwo su zo su zagaye gwamnati, su nemi su lalata mana demokradiyya. Mu ba wasa muke da demokradiyyar nan ba. An mutu gabanmu mun gani saboda demokradiyya. Mu ba tsoron wani muke ji ba. Duk abin da za ku ga za ku iya ku yi, dole ne mu faɗi gaskiya.
Amma wannan abun har haƙƙi ne na ƙananan hukumomi, gwamnan jihar Kano da majalisar dokoki ta jihar Kano. Me yasa kuke neman sai kun sanya gwamnatin tarayya cikin wannan magana?
To kai baka san ma me kake tambayo na ba kenan.
Me ka karamar hukuma a cikin wani? Eh, baka san abin da kake tambayona ba. Me ya kawo karamar hukuma cikin wannan?
Magana sarauta?
A eh mana, ina haƙƙin ta yake? Me ya kawo ƙaramar hukuma? Kai baka san ma tambayan da kake yin ba ne. Zaka ce wani haƙƙin ƙananan hukumomi? Abu ya zama barankadama. Doka ake maka magana ta maido da sarakuna Kano yadda suke da, sarki ɗaya. Jama'ar Kano ɗaya suke, mutane ne, al'umma ɗaya, addini ɗaya, al'ada ɗaya. Ka zo kai musu sarki biyar. Kuma lokacin da Gandujen nan ya yi sarakunan nan biyar, babu malaman da ba su je ba a nan arewa ka roƙai kakka cire Sarki Sanusi. Ya ce ya rena shi, zai cire shi. Ya rena shi, ba na taka dokar ƙasa ba. Sarki ya rena shi. Me kawo ma ni sarki ya rena ni? Ina ruwana da wani sarki dan ina gwamna har zai rena ni? Ka san iyakarka, na san iyakata. Me kai ka ka rena ni ko in rena ka? So ba abin da ba a yi ba. Yayi dokan nan, kotun ta ce ma ya tsaya, shi ya ki tsayawan. Ai record na nan. Amma yanzu da ke shi shafaffe da mai ne, wani gwamnan ya zo zai kuma ya manta abin da Ibn Khaldun ya ce, cyclical theory, abin da kai shi za a yi maka, kuma da shi za ka mutu. Duk wani abin da kaga suna zalunci, har su Abba, in sun yi wani abin da ya saba ma doka ta zuciyarsu, haka nan zai dawo ya kama su. Ka gane? Saboda haka kai Ganduje, ka yi duk abin da ka ga dama. Ka yi gwamna shekara 8, ka fito daga ƙauyenku, kai gwamna shekara 8, ba za ka gode ma Allah ba? Ka zo kai ne shugaban jam'iyya a ƙasa, ba za ka gode ma Allah ba? Ba za ka gode ma Allah ba? Ba gado kai ba.
Yanzu da kai da mutane irin ka masu irin wannan ra'ayin, me kuke so a yi?
A'a, muna sin a kwaɓi gwamnatin tarayya ta kwaɓi kanta. Irin wannan abin ta bincike waye ya kawo shi, ya aka yi soja suka zo Kano, me ya kawo gwamnatin tarayya ta shigo ciki ba gayyatar gwamna. Ina so ka sani, duk abin nan da nake maka tsakanina da Allah nake maka. Babu abin da ya haɗa ni da gwamnan Kano, wallahi tallahi.
Ana ga majalisar malamai ta jihar Kano da kuma
Ba abin da ya haɗa ni da shi, ko gaisawa ba ma.
Dattawan Kano sun yi magana.
ko mun haɗu ba za mu gaisa ba. Saboda haka magana ce ta gaskiya don kar a bata mana ƙasa. Ka gane magana?
Eh.
Wallahi tallahi iyakar ta kenan. Duk abin da ke daidai mu shi za mu faɗa. Gwamnoni kun sakaci, dole ku haɗa kanku ku je ku samu shugaban ƙasa, me yasa aka yi wannan abu? In kuma za su iyawa, yau kullum a kashe ɗan adam a arewacin Najeriya, musamman a Katsina, musamman a Zamfara, Niger, Kebbi, mutane ake kashewa kullum. Idan ashe za su iya bulldozing kansu su taho kan issue wanda ya shafi doka da constitution, civil, ga shi nan ana kashe mana mutane, ashe kuna iya kwaso sojoji ku zo wurin ku hana a yi. Tunda yanzu kun kwaso sojoji za ku zo ku hana a yi wani abin da doka ta ce, to don me ba za ku kwaso sojoji ku zo ku hana su kashe mu ba? In ku tunda kuna iya. Kuma tun da shi NSA ya ce ba shi ya kawo sojojin nan ba, wa ya kawo su? Kowaye a hukunta shi. Don me ka firgita mutane, ku firgita ƙasa, ko kuma gwamnonin duk kuna kallo, har ma kun rasa sanin abin da kuke, gwamnonin nan na arewa? Ya shi za a ce muku wani nominee na shugaban ƙasa ya shigo muku da sojoji a cikin abin nan ɗinku?
To ai su cewa suka yi suna bin dokar ƙasa ne, tunda kotu ta ba da oda cewar wancan abu bai yiwu ba.
An gaya maka akwai procedure, akwai mataki na bin dokar kotu. Yanzu idan kotu ta ce na ɗaure ka yau, na yanke maka hukuncin kisa, ran nan ake kashe mutum? Da kai nake?
A'a.
Ai ba ran nan ake kashe mutum ba. Za a saurara ko zai appeal, za a saurara ko za a kai ma gwamna, gwamna zai duba, shi ke sa hannu, sai ya bi shari'a, ya ga shin wannan shari'a shi ya gamsu da ta yi. In ba ta yi ba zai shiru, tunda bai da ikon cewa ba hukunci ba ne, ba zai sa hannu ba, kuma ba za a kashe mutumin ɗin. In aka kai ma wani matsayi, gwamna ya duba abin, yana iya cewa ma ya yafe mashi. Duk doka ta kawo wannan dan zaman lafiya.
Ko ka taɓa jin kurum in an ce an yanke hukunci ran nan ya kama aiki? Sai in an ƙure shi ya zan na ƙarshe. Ma'ana, abin da nake so in nuna maka, lokacin da wannan mai shari'a ya yanke ya ce a dakata, sai ba a dakata ba. Ka ɗauka haka ne, kuma ba haka ba ne. An riga an karanta doka, an riga an sa hannu, sannan kotu oda ta zo. To ya za a yi? Kaga ba abin da za su yi su wanda ya kai sai kotu, sai su koma kotu su wannan wanda suka yi ƙara ɗaya mutumin nan, one person versus 200 million of Kano people. Interest ɗin mutum ɗaya da interest ɗin mutum miliyan 200 da wani abu ta sa suka kawo wannan. To sai a koma, sai a je, sai su ce a enforcing wannan doka. Me za a yi? Sai a tai kotu ta gaba da ita, su kuma wannan sai su ɗaukaka ƙara har a je inda kotu za ta ce abin da Kano ta yi daidai ne ko kuma abin da Kano ta yi ba daidai ba ne.